Mun an gama tattauna ga baki ɗaya, abin da ya rage kawai shine Injiniya Rabiu Kwankwaso ɗan ADC ne. Muna ta shirye-shirye, za mu je Madobi a cikin satin nan, zai karɓi katin shaidar jam'iyya don duniya ta shaida da sauran makarabai. Za a yi zaɓen da ba a taɓa yi ba. Zaɓe ne da Tinubu da Najeriya, da maciya amanar ƙasa, da 'yan damfara, da su Bello Turji 'yan kashe mutane, da kuma 'yan Najeriya na gaskiya. Mun tabbata Allah zai ba mu galaba a kansu. Duk lokacin da ka zo za a kashe gobara, baka buƙatar ruwan Yankari, baka buƙatar ruwan Zamzam, kowane ruwa kashe wuta za a yi gabaki ɗaya. Shine dalilin da yasa ita tafiya ta juyin juyi hali ko jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo, mutanen da suka ja daga aka yi wasu ma ko sallah ba sai saboda kishi na ɗan uwansu aka yi jihadin nan. Wasu kuma malamai ne, wasu 'yan kishin ƙasa ne, wasu masu son ganima ne. Kuma yaƙi ya yi shekara 200 da kusan 30 layin yana ja har yanzu, haka sa ta naɗe kuma ana tuna su. Ai shi gwamna siyasa ake kawai, shi kuɗan majalisa daman wannan ai cinikinsa ba tsada, da ka latsa kawai ya bello ne mai yawan riba, in ka ba da dala sai ka koshi. To menene gwamna? Ba da gwamna ne da gwamnoni ne fa da mutanen Najeriya ake wannan rigimar. Da sun zo su so sun so su one party system. Na gaya musu one party system a duniya Fir'auna ne fara ta. Kaga da Allah da kansa ya dulmi ya shi a ruwa. Gawarsa tana na yanzu a banza, sai dai a dinga zuwa ana gani. Ba zai yiwu ba, juyin juyin hali dole sai sun tafi kawai. Domin tsari ya zo, dole sai mun ceci arewa daga bala'i mutanen APC.